Mazari.
Na mazugal.
Ɗan mazari. Ɗan mazari.
Ya sunana?
Ɗan mazari.
Duba duba.
Ɗan mazari mazari na mazugal, ɗan mazari mazari na sugugal, ɗan mazari mazari mai sigal, ɗan mazari duba duba.
Ɗan mazari mazari na mazugal, ɗan mazari mazari na sugogal, ɗan mazari mazari mai sigal, ɗan mazari duba duba.
Ɗan mazari mazari na mazungal, ɗan mazari mazari na sugungal, ɗan mazari mazari mai sigal, ɗan mazari duba duba. Sannan kundin bala sanki nake so duba duba. Kar da kiyo ko kwanto dan Allah a bar duba duba. Kyakkyawa aka kallo har kishi ake duba duba.
Eh, dole na ce alsaka sanda kake mini saka saka. Furta batu mai karko sassaka mini saka saka. Ce mini ƙauna ta ka kai dan in fito haska haska.
Kyallafazi na kai ba shakka dan kizo tuka tuka. Keken shanu ko doki ki taho ki hau sauka sauka. Dan hangen ki hakika zai sa dimuwa taka taka.
Eh, zo ka kasa na yi tsalle ya mai sona taso taso. Baki na dole na washe don murna ta kwaso kwaso. Furcin nan mai kawa ne da ya ce mini taso taso. Mazari, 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 eh. Mazari, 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 eh. Mazari, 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 eh. Mazari, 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 eh.
Ɗan mazari na mazugal, mazari na mazugal, soyayyar aloko eh bege zalla.
Dan mazari mazari na mazogal, dan mazari mazari na sagogal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba.
Raba ni da mugun fata kin ji abar yabo bege bege. Tashi ki min izini dan Allah ya ki zo dage dage. Ga makiya na kallo kar da suka sara zuge zuge.
Eh, gari yakan zama lami in har babu kai dawo dawo. Ka zo da sanyin safiya mai murmushi kawo kawo. Batun cikin sabatu ne na soyayya dawo dawo.
Dan mazari mazari na mazugal, dan mazari mazari na sugugal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba.
Dan mazari mazari na mazogal, dan mazari mazari na sugogal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba.
Gaskiya darakta, na samu jaruma. Insha Allah ba zan sake yin wani aiki ba sai da ki. Amma dai ina fatan ba za ki wulakanci irin na Bilkisu ba ko?
Insha Allah ba zan yi ba, ko da a ce na kai rabinta.
Shikenan, ban lambar wayarki.
Okay.
Ki mun flashing, zan yi saving in ya so, kin gane?
Okay.
Ah, nagode.
Darakta, na yi ko?
Kin yi mana, da biki baya zan gaya miki.
Na ji daɗi sosai.
Ni ne da jin daɗi saboda ni ne biki ba kunya ba. Ko kuwa?
Haka ne?
Amin alaikum salam.
Allah sa dai ban katse muku wata tattaunawa da kuke yi mai muhimmanci ba.
A ba damuwa. Yanzu dama nake son je in sallamo su so you can keep her company.
Okay.
Okay. Ya ake? Sadiya sunan ki ko?
Eh.
Mutane suna ta yaba miki ko? Ni kuma ga su gaskiya ban yaba miki ba. Sai dai na jinjina miki.
To ai yabawa da jinjinawa duk ɗaya ne.
Ina da maganganu da yawa a kanki. Amma ban sani ba ko.
Ko za ki bani dama a duk lokacin da na kira ki?
Insha Allah.
Bani wayarki.
Ina baki labari kina ta shan lemo?
Don Allah haka kuka yi?
Wallahi haka muka yin faɗa miki. Kin san mutanen da ɗan jiji da kai, amma kin san me? Duk da haka a gurin waɗanda suka karɓi namba na sun kai mutum 10.
Haka suke. Gaskiya Fahad ya sadaukar.
Ban gane ba.
Ya jima a rayuwarsa yana so ya shiga fim. Shi yasa bai cika zagewa a gidan wasa ba. Saboda burinsa ba na gidan gala ba ne. Amma ya sadaukar don ya taya ki cika burinki.
Allah sarki Fahad. Gaskiya Fahad gwarzo ne, kuma ba abin da zan ce masa sai dai godiya. Hello?
Yanzu idan na ce miki ina shirin zuwa inda kike, me ya dace ki?
Zan yi maka kwatance ne kawai.
Daga ganin ki da na yi sau ɗaya, na tabbatar da cewa lalle kina da ƙwaƙwalwa.
Ai ni ma tun daga lokacin da na fara ganin ka, na tabbatar da cewa kana da zolaya.
To yanzu dai kwatanta min da bakinki.
To idan ka zo Sabon Gari, sai ka tambaya ka ce ina ne gidan wasan SK na Allah. Sai ka kira ni in ka zo ƙofar gidan.
To ki zauna cikin shiri, saboda ina zuwa fita zami.
To shikenan sai ka zo. Kin san waye? Salisu S. Fulani.
Halimatu Daidai, Halimatu Sadiya, Halimatu kin yi min.
Amma dai kin san ba sayar da ke zan yi ba ko?
To ai ba a siyar da mutane.
Kada ki ce min baki san inda ake sayar da mutanen ba.
Idan har ka san gurin, ni ma ina buƙatar sani.
Sadiya kenan. To me zaki yi da sanin?
Kai ka zan yi.
Kai, wallahi baki da dama. Gashi.
Wannan fa?
Wannan shine script. Takardar da ake rubuta dukkan labarin da ake yi a cikin fim. Jaruman da za su fito a cikin wannan shirin kuma su ne Salisu S. Fulani tare da Sadiya Gamji.
Ni kenan?
Idan dai sunanki kenan, to ina nufin ki.
Alhamdulillah. Allah na gode maka.
Shi yasa na ga yana da kyau, ina so in ɗauke ki in kai ki inda za su sauya ki.
Ina kenan?
Zan riƙe alƙawarin soyayya, ba maganar rabuwar masha Allah. Halima, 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 Halimatu Sadiya, Halima. Ya ki taho da wuri Halimatu, Halima, Halimatu Sadiya, Halima. Ya ki
Allah ya sa a cikin tunanin da kike, har da tunanin fim ɗinmu da za mu yi.
Hadda na karamcinka. Na rasa dalilin da ya sa kai mun wannan kyautar.
Sadiya kenan. Za mu fara rayuwa tare da ke. Saboda haka ina so daidaitonmu ko kuma in ce tsarin rayuwar ke zama daidai da nawa. Ina so duk wanda ya ganki ya gani ya yarda cewa ni da ke daidai muke a yanzu.
To Allah ya sa.
Yana da kyau ki riƙe wayannan kuɗaɗen a hannunki. Yanzu fa kin fita daga sauran normal mutane. Allah ya ɗaukaka darajar ki a idon duniya. Saboda haka yana da kyau ki san matsayinki. Sai mun yi magana.
Ɗan mazari mazari na mazugal, ɗan mazari mazari na sudugas, ɗan mazari mazari masigar, ɗan mazari duba duba. Ah, ah, ah. Halimatu Sadiya Halima, ya ki taho da wuri Halimatu, Halima, Halimatu Sadiya Halima.
Yawa sannu.
Ya ki taho da wuri Halimatu, Halima.
Ke ce wanda kike mafarkin maye gurbi na? Amma na san ko a yaren tarki an taɓa faɗa miki cewa tafiyar jirgi daban take da na keke. Amma daga ganin ki sai kika bani tausayi.
Wane irin tausayi kenan?
Tausayin zaki gaggauta rasa abin da kika zo samu idan ki rufe. Kuma na ga haka akwai ciwo ko?
Kin taɓa fuskantar ire-iren wannan ne a cikin masana'antar?
Ko ban taɓa fuskanta ba. Akwai wanda suka zo suka same ni kuma suka tafi suka bar ni. Wasu shaye-shaye suke, wasu sun lalace, wasu ma sun haukace, wasu ma ba a san inda suke ba.
To amma ni kina tsammani na daga cikin irinsu kenan?
Ba tsammanin ki nake ba, kina ma daga ciki. Saboda siffarki da launinki da kuma wautarki shi ya tabbatar min da haka.
Yanzu kin faɗa min ne saboda na gyara ko kuma kin faɗa min ne saboda na gudu na barki a masana'antar?
Na faɗa miki ne saboda ki gaggauta mantawa da mafarkinki. Dan za ki tafi ki bar Bilkisu Abdullahi a nan.
Ko da a ce yau na bar harkar, zan bi ƙirji akan cewa an haɗa ni da Bilkisu wadda na daɗe ina kwaɗayin naga ta sanni. Kar ki damu, yanzu za mu fafata da ke. Na gode da tunatarwa.
Action!
Ni zaka ciwo mutunci akan Bilkisu? Eh? Ni zaka ciwo mutunci akan Bilkisu? To ga ka ga ita nan. Daga yau na barka da ita. Duk abin da za ku yi ku yi, babu ruwana. Ka ji ko?
Auren ki ba ni canza ra'ayi, soyayya ce nake miki domin Allah. Ke ma ki mini ba mu samun matsala, ƙaunar ki da yi ruwa. Ba na ɗata da kowa. Sai in shiga kushewa idan na rasa ki cikin duniya.
Zama da kai nake da buri a duniya, farin ciki na.
Zama da ke nake da buri a duniya, farin ciki na.
Alƙalami abun rubutu, sunan ka zana zana da hannu. Ko na zauna zan yi karatu, kai nake gani da idanu. Farin ciki
Saboda me za ki yi wannan? Me yasa kike kula wata? Saboda me? Saboda me za ka riƙa cin mutunci na? Na ce ki haƙuri. Ki haƙuri mana. Sai ki mare shi, kin gane? Sai ki mare shi. So lokacin da kika mare shi, just za ki fita, shi kuma zai dafe kuncin bari abu.
Me yasa kake bani? Kar ka ƙara bani haƙuri. Ni zaka ciwo mutunci? Ni zaka ciwo mutunci a bainan nasi a cikin jama'a? Eh?
Ki mare shi, haƙuri zaki, kin gane fim ne ake yi, dole sai an ɗan samu marin ne. Okay, mu je. Let's go. Action.
Darakto, ba zan iya ba.
Halimatu Sadiya, duk ko kaka ne ana son kuncin ya ɗan taɓa haka. Just try, film ne.
Halimatu daidai, Halimatu Sadiya, Halimatu kin yi min, Halimatu Sadiya, Halima, Halima, oh Halima, Halima, oh.
Allah yi sauri mana ka bani.
Kai nake zubawa mana.
Yawwa.
Gashi.
Eh, kullum burina shine na kasance tare da nagartaccen
Kai, kaga yarinyar nan tana ja. Duk da dai ba kallon fina-finan Hausa nake ba, amma kaji sai maganganun ta ake.
Idan kika ce haka, alamu sun nuna cewa kina buƙatar masoya maza da mata.
Kai, ai da kuɗi na nake zuwa nake siyo fina-finanta. Na san ko baka ce na san wannan yarinyar ce.
Kai ma ai ka san duk mai sana'ar
Sadiya Gamji.
Ita fa, kaga ta zo da ɗaukaka kamar tauraruwar hamada.
da zai isar da zuwa ga Burinsa masoya. Saboda ita ce hanyar da za ta sa kayan nasa su
Sai zancen ta ake a ko'ina.
Ƙara bolin mana muji.
Kaji?
To, kai ma ka san da aure da mutuwa duk lokaci ne, amma ina da burin yi nan gaba insha Allah.
Kuma a cikin irin masoyan da kike so suke son ki, za ki so samun wanda za ki aura ɗin?
A'a, gaskiya ba ni da wannan burin.
Masha Allah. Ya maganar award ɗin da muka ji an ce za a yi, wanda ba a taɓa yin irinsa ba? Kina tunanin samun wani abu a wurin kuwa?
To, ina fata dai, amma akwai manya a gabana. Sai dai kuma ban fidda tsammani ba. Ina addu'ar Allah ya sa ina ɗaya daga cikin waɗanda za a ba wannan award.
To masu sauraron mu, wannan hira ce kai tsaye muke yi daga gidan rediyon Amart Entertainment Radio.
Eh, ku buga mini sauti, Hausawa sun ce na yi riga. Na biyo wata baby ta ki kula ni, tana ta min yanga. In kin yi tunani ai kwallaye ta ce asalin langa.
Fahad, ina ka shiga ina ta neman ka?
Neman me yake mun?
Yaushe rabanka da Sadiya?
Oh, dama maganar neman da yake min kenan?
Kada ka riƙa hukunta kanka akan hukuncin da baka dace da shi ba.
Me kike gani a tare da ni?
Fahad, kana santa?
Me hakan zai amfana da ni?
Me yasa kake cutar da kanka? Me yasa kake jin haushinta alhalin bata san halin da zuciyarka take ciki ba?
Ita makauniya ce?
Ba makauniya ba ce, amma zuciyarta bata kalle ka haka ba. Ya kamata ka waiwayo da hankalinta inda ya dace ta ganka. Fahad, mace fariritawa da nunawa take so.
Bata ziyarce ni ba ne. Ba haka Sadiya ya kamata ta zama ba.
Idan bata zama haka a da, dole ta zama yanzu. Aiki yana mata yawa. Dole ka yi haƙuri ka amshe ta a yanayin da take yanzu.
Idan ka sanar da ita halin da kake ciki, za ta saurara, za ta gyara. Za a musu award. Na kira ta ta ce in faɗa maka wayarka a kashe. Ya kamata ka je.
Alan da kaman gidan uban wa zaka je?
Za ka iya mutum magana ba kenan sai ka da mu da zagi?
Eh, an zo a je kai waye?
To zan ga uban da zai hana shiga nan gurin.
Zan ga
A'a, kai, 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 me haka?
Hajiya, kowa kati yake ba mu shiga, shi ya ba mu kati ya shiga mana. Dan me?
Ga Sadiya, da Allah ina ruwanki, da Allah shige mu shiga da Allah.
A'a, Fahad ne fa. Kaga, me yasa za ka kama faɗa da mutum baka san shi waye ba?
Kowa ba kati ya ba mu ya wuce mana.
To guri na yazo. Ko za ka hana shi shiga ne?
Okay.
Baya sanarwa da mutane wajen ke zo. Sai na muka magana tukuna sannan na shiga nan gurin.
Kaga, Fahad, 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 ya haƙuri.
Ya haƙuri. Da kake mu wata magana da Allah. Mu wata magana.
Ya haƙuri.
Ofisa, da Allah ku ya haƙuri, da Allah ku bar shi shiga da Allah ku ya haƙuri.
Ya haƙuri dan Allah, shige mu je. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Shige mu je, ya haƙuri.
Okay.
Okay, to shikenan. Alright.
Kallo na kike?
Ha'a. Malama, lafiya?
Ba ki ga komai ba tukunna sai an fara tantancewa.
To category na best song, wanda ya yi nasara a wannan gasar shine Ado Gwanja.
Karramawa ta gaba, lifetime achievement, wayanda suka ga jiya suka ga yau.
Alhaji Hamisu Lamido Iyantama.
Gwarzon wato mai bada umarni
shine Kamal S. Alkali.
To sai kuma wato award na gaba wanda za a baiwa gwarzuwar jaruma, best actress. Rukunin kuma na wayannan wato gwarzaye su ne.
Zan baki duk abin da kike so.
Inna, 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 Abdullahi, lafiya? Mariya!
Ni dai addu'a ta Allah ya baki lafiya.
Don Allah ku bani na mutu. Ko na huta da bakin cikin duniyar nan.
Jikin mama ne ba lafiya take faɗa mu.
Ko dai ka zo ne kamar kwalele ka tafi.
No, ba haka ba ne. Ki ma kuma mun ci ko ba ki ji?
A Best Actress ita ce Sadiya Gamji. A cikin fim ɗin Cuta da Magani.
Sadiya Gamji.
Hakika babu abin da zan cewa da Allah sai godiya.
Wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci a gare ni, kuma ba zan taɓa mantawa da ita ba a rayuwata.
Domin lokacin da na shigo cikin hall ɗin nan, akwai wata kalma da aka faɗa min ta bambancin mutane guda biyu. Hakika samun wannan award ya tabbatar min da cewa akwai bambanci tsakanin mai haƙuri da kuma juriya, da kuma mutum mai nuna wulaƙanci da kallon banza ga wanda yake tunanin shi ba kowa ba ne.
Allah yakan ɗaukaka bawa da kuma nuna darajarsa a lokacin da ya so da kuma lokacin da ya ga dama. Lokacin da na yanke shawarar shiga fim, wani duhu ya lulluɓe ni, amma lokacin da na sa ƙafata sai haske ya bayyana a rayuwata ta hanyar mutum biyu. Na farko akwai ƙawata Ladiyo da kuma ɗan uwana Fahad. Sun taka muhimmiyar gudunmawa a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa da su ba. Na sadaukar da wannan kyautar ga masoyana. Na farko akwai darakta Ishak Sidi Ishak. Ya taka muhimmiyar gudunmawa a rayuwata. Na gode darakta, Allah ya saka da alkhairi. Bayan nan akwai mahaifana. Baba, na sadaukar da wannan award zuwa gare ka. Da fatan wannan zai saka farin ciki. Bisalam.
Sadiya Gamji, dana jama'a da sake tafa mata. A kuma tafa ma masoyinta. A award na gaba, wato shi kuma zai je ne wato ga gwarzon jarumi. Rukunin kuma su ne.
Hajiya mahaifiyata ce, amma ta kasa mun uzuri.
Mahaifiya wasa ce an gaya maka?
Wane ne mahaifina?
Umma, ni fa na girma. Shi yasa nake so ya fahimci hakan. Ko yana shakka akan tarbiyyar da ya bani ne.
Ka girma. Ka girma. Wani girma kai?
Wanda ya cinye gasar Best Actor shine Umar M. Sharif.
So alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bani dama na ci wannan award din. Sa'annan ina godiya ga dukkan ma'aikatan wannan fim din da kuma sauran jaruman da muka taka rawar gani a cikin wannan fim din baki ɗaya. Na gode.
Wallahi labai yana da abin dariya.
Allah.
To, ya ce yana so ya ga extras na wuce. Ka ji murna.
Sadiya, ya kika to kika banni a daidai lokacin da ya kamata ki tsaya mai murna tare da ke?
Wallahi ni ma ko kaɗan ban ji daɗi ba, da baka samu kyautar nan ba.
Amshi mana.
Na menene?
Ina son ki, Sadiya. Kuma amsa man da zaki ya fi min wannan kyautar da na rasa a yau. Shin kina so na?
Zan riƙe alƙawarin soyayya.
Amma ai ya dace ku sallama ki ko?
Za ka iya fassara min ma'anar sallama?
Neman aminci.
Amma ka san ba zan nema maka ba ko?
Bilkisu kenan. Ko baki nema min aminci ba, mutane da dama sun nema min aminci. To kuma ma ai bai ma kamata na yi tsammanin samun aminci daga gurin wacce ba ta da shi.
Barewa ba za ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba.
Ma'ana?
Duk halin da na shiga ciki kai ne ka sani. Kuma duk duniya ta san cewa kai kaɗai ne masoyina. Na baka lokacina, Na baka rayuwata, na baka jikina, lokaci ɗaya kuma ka zo ka rabu da ni? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ni na fara girman kai da jijji da kai, saboda haka nan ka shirya.
Bilkisu kenan. To yanzu dai na gano ki. Na dai fuskance ki cewar asarar da kika yi na award ɗin nan shine yasa kika ga ya dace ki taho ki rungume ni domin mu mutu gaba ɗaya ko?
Ita ce dai ta tabbatar min da cewa yau idan kai ne, gobe ba kai ba ne ba. Kuma asarar award ai ba ni kaɗai ne ba, har da kai. Ya za in bar wata ta zo ta ƙwace min matsayina a masana'antar nan kuma ta ƙwace min kambuna?
Kai, gaskiya san award ya haukata ki. To yanzu me kika shirya?
Ina son ka sani, ba zan yi biyu babu ba, ba zan rasa ka ba kuma in rasa matsayina a masana'antar nan ba.
A'a, Bilkisu, to ya kike so na yi?
Ina son ka rabu da yarinyar nan, mu koma soyayya. Idan ba haka ba Salisu, zan tona abin da ke tsakanina da kai kowa ya ji.
Sannan kuma soyan ɓoye.
No Halima, kada ki ɗauki maganarta da muhimmanci. Kada ki yarda da maganar da take yi. Ba gaskiya ba ne.
To ai ko da a ce ban yarda ba, na tabbatar da cewa kai gwani ne wurin wulaƙanta 'yan mata. Sannan kai ƙwararre ne wurin girman kai da izza. Kaga kuwa waɗannan dalilan kaɗai sun isa su sa na zo na sanar maka da cewa ba na son ka Salisu.
Haba Halima, bai kamata ki yanke min hukunci da abin da masoya suke faɗa a kaina ba.
Ai ba iya abin da masoya suke faɗa ba ne. Abin da na gani ne na kuma ji da kunnuwana. 'Yan mata nawa kai soyayya da su a tsawon rayuwarka?
Ko da ba haka ba, kada ki ɓata lokacinki wajen soyayya da sananne a duniya.
Ke kuma asuwa, karan kaɗa miya. To ban kasa da ke ba, ballantana ki ɗauka. Sannan ina so na sanar da ke cewa duk wata shawara da zaki bani a yanzu ba za ta taɓa tasiri a kunnuwana ba, domin kin daɗe da ɓata rawarki da tsalle.
Sadiya!
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.